Cikin shirin za a ji cewa dubban mutane na ci gaba da tserewa daga birnin Homs na Siriya yayin da 'yan tawaye ke ƙara dannawa gaba. Wata kotu a Mali ta saki 'yan hamayyar siyasa 11 da ake tsare da su, inda ta buƙaci gwamnatin sojoji ta miƙa mulki ga fararen hula. A Najeriya ana ci gaba da zaman zulumi a jihar Kano tun bayan da jami'an tsaro cikin motocinsu suka toshe hanyoyin shiga masarautar Kano.
Wani abu da na ga wanda ban saba gani ba shi da aka aje manyan-manyan motoci na jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, suka yi kane-kane ga shi, wato ita hanya ta shigowa ita wannan fada. To wannan ma tilasta mutane da yawa suka ajiye ababen hawan su zuwa wasu wurare. Tunda ko ka zo ka abun nan, ba za su yi wannan manyan-manyan motocin da suka dora na ruwan zafi ba.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi zargin cewa fiye da mutum 10,000 ne suka mutu a hannun sojojin Najeriya tun daga lokacin da aka soma rikicin Boko Haram a ƙasar.
Akwai wuraren tsare mutane da.